Wannan babur ɗin a wurin wa aka same shi?
A wurina.
Ka ɗan sanda ne?
Ni special ne, ba ɗan sanda ba.
Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu, mun kawo muku wani rahoto na wani matashi wanda yake amfani da kayan jami'an tsaron 'yan sanda, sannan kuma ya damfari al'umma a matsayinsa na ɗan sandan bogi, wanda tuni rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano suka yi ram da wannan ɗan matashi. To a wannan karan ma rundunar 'yan sandan na jihar Kano sun sake wani nasara inda suka damƙo wani mutum wanda ke amfani da dabarbaru sannan kuma ya damfari al'umma a cewarsa shi jami'in tsaro ne, wanda daga ƙarshe ya gudu da ababen hawan da al'umma ke amfani da shi. Mai suna Awal Muhammad, ɗan shekaru 30. Ga kaɗan daga cikin yadda muka zanta da Awal Muhammad.
Wannan babur ɗin a wurin wa aka same shi?
A wurina.
Ka ɗan sanda ne?
Ni special ne, ba ɗan sanda ba.
A da ka ɗauki mashin na a wurin saka karɓa, ina ka tafi da shi?
Na kai shi wurin gadi ne kamar yadda Inspector ɗina ba ni umarni.
Wurin gadi. Yanzu kai wani abin da kai ka kyauta kenan?
Ban kyauta ba.
Kamar irin wannan abin da kai yayi kamar sau nawa a baya?
Ban taɓa yi ba.
A ka san fa mutane za su ganka su gane ka ba.
To daga bisani mun ji ta bakin wanda aka damfara mashin.
Ya tare ni ne ya ci mun lamba ta bata da kyau.
Waye shi?
Shi ɗan sanda.
Yana ina?
Gashi nan.
Eh?
Gashi nan.
To.
Da ya tare ni yana cikin yunifom ɗinsa baki da kulkinsa a hannu haka. Da ya ci mun bata da kyau, sai ya dawo da ni gefe. Da ya dawo da ni gefe, sai akwai ɗan Karota a wajen suna tare, sai ya ce mun, sai matso kusa da shi, sai yake cewa ya oga, wannan a rubuta shi na takarda. Sai ce a tsare tukuna, akwai abin da nake nuna masa. Da ya ce akwai abin da nake nuna masa, ya zo nuna min wata lambar wacce ba tawa ba, wai lamba ta bata da kyau. Ya ɗauke ni a mashin ɗin muka zagaya division na Nasarawa, sai muka je ya nuna mun, ya ce nan ne ofis ɗinsu. Sai bai shigar da ni ba, sai muka dawo ta bata dawo da ni a babur ɗin. Ya ce na san nan wajen, na ce ni ban sani ba, ni ba na yiwa nan, ga iya inda nake zuwa, iya kasuwa ne nake zuwa na shigo cikin gari. Daga nan kuma muka tsaya a ƙarƙashin gadon nan, sai ce ai sai na bashi 5,000, na ce ban da ita. Da ya ce sai na bashi 5,000, ana nan na ce sai na bashi 3,000. Ya ce, na ce nan ma ban da ita. Na ce mai ga 1,000 ma ya yi haƙuri da Allah, ni ga abin da yake damu na rashin lafiya ne, ni neman magani na zo. Ya ƙi karɓa.
Shi waye kenan?
Shi ɗan sanda.
Yana ina?
Gashi nan.
To.
Gashi nan. Shi ne sai ya ce ba zai karɓa ba, sai na bashi 3,000. Ni kuma na ce ba ni da ita gaskiya, ga abin da nake da shi, ya yi haƙuri da Allah ya bani in tafi. Shi ne sai ni da ya karɓa mashin nan ya sauka, sai ya tafi da mashin. Ya ce mun zai je kai ofis. Da ya je na shiga kasuwa ni, saboda ina da abokai aboki da nake ina ganin cewa ko zan samu shauran abin da ya ce in bashi, in zo in bashi. Sai na je na koma wajen nan da ya ce zai tafi da shi ofis, na je na samu kuma baya nan sun tashi.
A ina kenan?
Da yan Karota a nan rawo Na je ofis ɗin da ya faɗa.
To ka je ofis ɗin da ya faɗa? An samu mashin da
Na kai rahoton, aka ce ba shigo da mashin ba. Ba mashin ɗin da aka shigo da shi.
To.
A daren nan ma kenan. Sai na dawo na nan.
Yanzu ya aka kamo shi?
Eh, da wannan karotan da na zo ranar Lahadi na shigar da ƙara, na sake shigar da ƙara, shine sai aka haɗa da ma'aikaci da wani ɗan sanda. Muka je wajen ɗan karotan nan, aka ce zan gane wanda ya matso kusan nan ya ce a rubuta ka a takarda. Kwana nawa ne mashin ɗin ya san a hannunsa? Kwana 3 ne.
Ya ka ji a ranka da ka ga mashin ɗinka ya dawo?
A na yi farin ciki sosai.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya mana ƙarin bayani game da wannan babban nasara da suka samu.
Wannan matashi da kuke gani, akwai rahotanni da muke samu, wanda a rahotanni da ake bamu shine za a tare mutum akan babur, sai a ce wayanda suka tare sai su ce su 'yan sanda ne, saboda haka kayi laifi, sai a faɗi wani laifi na daban, ko a ce lambar mashin babu, ko kuma a ce lambar mashin ba kala kaza ba ce, sai a karɓi mashin ɗin aka a ce to ka same mu a wuri kaza, ko Bompai, ko kuma wani ofishi na 'yan sanda, wanda kuma sai ka je sai ka ga cewa abin ba haka bane, ka nemi babur ɗinka ka rasa. Mun samu wannan korafin, wanda kuma da muka ci gaba da samun irin waɗannan korafi, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba, wani al'ummar wannan jihar suka yi lakabi da dogon aiki, ya ba da umarnin a tabbatar da an ƙara wato bibiya musamman na binciken sirri.
Don ganin cewa kowaye da yake irin wannan abun ko masu waye sun zo hannu. Wannan matashi da kuke gani, akwai wani bawan Allah shi ma da ya zo wurin 'yan sanda, ya ce wani ya zo da babur, wato ya karɓi, ya zo da babur ɗinsa, ya karɓi babur ɗinsa, ya ce wai lambarsa ba mai kyau ba ce, wanda kuma ya ce a nan yake, wai ya same shi a nan, wanda kuma ya zo aka duba ba a gan shi ba. Wanda alhamdulillahi bayan kwana 2 aka kai ga nasarar kama wannan matashi da wannan babur ɗin wannan bawan Allah a hannun shi.
Fatan dai masu aikata munanan aiki irin wannan za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.